Kaga dai abin da ya faru a Kano ba? Wanda ya lura. Ha? Kaga wannan sira'un ne bainal haqqi wal batil. Malam Lawan ɗalibin Sheikh Jafar Mahmud Adam ne. Kaga alfar'u lil asli yunsabu. To yayi shi ya karantarwa yayi. Mutum ya zo ya karanta hadisi ya yi bayani. Shikenan ku saboda hadisi sai ku ce za ku yi zanga-zanga. A ina aka yi wannan karatun jama'a? Hadisi mutum ya karanta ya fassara, in dai da gaske ake yi, me za a yi? A ce kai ka faɗa, eh to a ina ka gani? Shi ne ba? Cikin ruwan sanyi za a yi. Amma dama duk lokacin da kaga mutum yana zanga-zanga ko yana fada ko yana zagi, to mutumin nan bai da hujja ne. Shi Malam Lawan farraja Allahu anhu. Amma wannan dama sunna ta gaji haka. Ka faɗa wani lokaci faɗin sunnan ne za ta yi wa wasu zafi cikin 'yan bid'an. Ƙila wasu cikin shugabanni ko a'da na gwamnati su mara musu baya, sai su zo su yi maka abin da za su yi maka. Kamar yadda aka yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Saboda haka farraja Allahu an ikhwanil muslimin as-sunniyyin fi kulli makanin. Allah ya rufa asiri.